إنا سمعنا أختنا شيئا عجاب قالوا كذا.
Za mu tafi ga babban malaminmu, Dr. Abubakar Abdulsalam. Dakta, an samu sauye-sauye da dama da suka yi tasiri akan rayuwar 'ya mace a al'ummar Hausawa. So shin waɗannan sauye-sauye da aka samu, wala Allah na midiya ne, zuwan midiya ne, zuwan ilimi ne, zuwan ci gaba ne, zuwan tun daga kan traditional media ma kafin ma a kai ga social media yanzu da ta nisa. So waɗannan sauye-sauye wace rawa suka taka wajen kyautata kima da daraja ta ita wannan ya mace? Sun an samu ci gaba ne ko kuwa an samu ci baya? Progression aka samu ko kuwa regression?
Alhamdulillah, wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kamar yadda lauya ta yi min tambaya, kuma na manta da farko in gaisuwa ga iyayena da suke wajen nan, musamman babban malami na Fadilatu Sheikh Dr. Abdulkadir Ismail Hafizahullah Abu Ubaida, da kuma Fadilatu Sheikh Dr. Bala Muhammad Aliyu Sauru, da sauran yan uwana baki ɗaya. Tambayar da malama ta yi, akwai abubuwa da ya kamata mu fahimce su muhimmai, wanda muna fahimtar su za mu gane ci gaba aka samu ko rashin ci gaba. Abu na farko, kamar da muka sani, da mace da namiji gaba ɗaya halitta ce ta Allah a cikin nau'in dabbobi, don ba tsirrai ba ne, ba kuma abubuwa ne marasa masu ba. Ɗan adam shi ma dabba ne kamar yadda akuya da sauransu aka kuma suke dabbobi. To a gefe guda, Allah da ya halicci duniya ya ƙaddara duniya tana samun canji. Saboda ya halicci halittu ne wanda a cikin akwai wanda ya kallafa musu ci gaba da gina duniya. To ƙarƙashin wannan ci gaban ne ake samun waɗansu tsare-tsare. Daga cikin tsare-tsaren akwai abin da ake kira civilization, wanda a asalin ma'anarsa ta asali shine mutum ya san inda yake da kuma abubuwan da suke kewaye da shi na addini da na siyasa da na zaman takewa da tattalin arziki. Ba laifi ba ne ba ka tsallaka ka bar inda kake kuma ya zama ka zama ba ka da wani civilization. Shi abin da ke cewa faɗa. Kamar yanzu wanda yake arewacin Najeriya, da mace da namiji su san addinin su, su san tarihin su, su san yanayin yadda rayuwarsu take a da da kuma yadda take a yanzu. Shi ne sai ka ce mutum musakkafi. To bayan akwai ci gaba, shi kuma ci gaban nan yana faruwa ne sakamakon sauye-sauye da duniya take samu wajen amfani da ilimi domin cin galaba akan abubuwa da Allah ya halitta, kamar abin da Bature ke cewa nature. Shi ma Bature yana ce masa civilization, amma mu muna ce masa alhabara. Shi ne aka yi wayoyin hannu, aka yi hanyoyi sababbi na harkar ungozomanci, wanda a da ga yadda kakanninmu suke, yanzu kuma an zo da sababbin hanyoyi cikin sauƙi za a iya karɓar haihuwa. Da can ba a zuwa asibiti, yanzu an samar da asibitoci da sauransu. Na uku ba akwai abin da ya kira buɗewar ido, shi ne muke cewa infitah a larabci. Shi kuma abin da yake nufi shi ne kana nan amma ka yi amfani da ƙoƙarinka da himmarka ka gano mutane na nesa ya suke, ka ga me za ka iya ɗauka a cikin al'adunsu. To da waɗannan da thaqafa ɗin nan da hadara da infitah gabaki ɗayan su waɗannan guda uku suna hidimtawa mutum, amma wani ɓangare suke hidimtawa mutum? Suna dukkansu sukan hidimtawa mutum a matsayinsa na dabba. Ya girma kamar yadda dabba take girma, ya yi lafiya kamar yadda dabba take lafiya, ya ji daɗi kamar yadda dabba take jin daɗi, ya gwangwaje kamar yadda dabba take jin gwangwajewa. Shine al-insanul hayawan kenan. Mutum a matsayinsa na animal, biologically, by creation, ya je in ya yi buƙata ya je ya samu inda zai fitar da wannan buƙatar tasa. To amma ita thaqafa shine ilimi na addini da ilimi na tarihi da ilimi na sanin Ya kamata. Wannan shi kuma yana hidimtawa rayuwarka ta dabba, amma ɗan adam mai magana, mai tunani, wanda yake da makoma da take jiransa. To in wannan muke nufi, to akwai abubuwan da ake so a ga in ana so a auna ci gaba ko rashin ci gaba, a kalle su. Na ɗaya, a kalli lamirin mutum, abin da ake kira conscience, shi ne muke cewa lamirin insan kenan, kamar kishi. Duk wani abu na sabo da zai shigo mana wanda zai danna kishin mu na asali da aka halicce mu da shi, to ci baya ya kawo mana, ba ci gaba ba. So da ɗan adam an san shi da kishin matarsa, da kishin babarsa, da kishin ƙanwarsa, da kishin dukiyarsa, da kishin ƙasarsa, da kishin ɗalibansa, da kishin abokanansa. To duk wani abu da ya bako da ya shigo zai ci karo da wannan ƙimar ta kishi, to ci baya yake kawo ɗan adam, ba ci gaba. Wannan shine abu farko da ake auna ci gaba shi, shine a shin ana kiyaye zamirin mutum, domin ɗan adam wannan karikata na mutum, wannan halittar ta zahiri ba ita ce abin duba ba. Wannan spirit ɗin na conscience shine ɗan adam na hakika. In ba haka ba, ƙarfi kake takama da shi, doki ya fi ka. In kyau ne, akwai dabbobin da suke kyawawa. Idan kazar-kazar ne da neman abinci, ga su tinkiya da sauransu. To wannan shine kishi, abin nan conscience, zamiri. Sai na biyu kuma shine kima, abin da ake kira values, kamar mutunci, kamar kunya, kamar ƙoƙari da himma da zuciyar nema, kamar tsayawa akan kare haƙƙinka da neman haƙƙinka da sauransu. To duk wani abu sabo da zai shigo na ci gaba da zai kwantar da wannan ya dankwafe shi, a mace ko a namiji ma, ci baya ne ba ci gaba ba. Sai na uku kuma shine usulubi, salo na rayuwa, tsarin yadda ake gudanar da al'amura, da abin da zai zo ya sa rayuwarka ta wahala, ta fita da wahala, to ci baya ya kawo maka, ba ci gaba ba. To wannan abubuwan guda uku a kansu ake auna ci gaba. To idan kuka ɗauki tambayar malama game da abin da ya shafi al'amarin mata, za ku ga cewa a mujtama na Bahaushe tun talatali yana tafiya da addini, kuma ba a bar shi a baya ba wajen wayewa a kowane ɓangare na rayuwa. Don haka za ka kalli mace a ta fuskar lafiya, tana da duk wani tsari da namiji yake da shi, sai dai a irin wayewar da ake da ita a wancan lokacin, wanda daga baya da wayewa ta ƙara bunƙasa aka ɗan samu jinkiri kaɗan, ba don kowa saboda kiyaye maslahar addini wacce ita maslahar jin daɗin ɗanɗanon rayuwa. Saboda ganin yadda boko ya shigo ya yi awon gaba da waɗanda suka fara shigarsa, domin ko mun ƙi ko mun so, a 'yan farko-farko da suka fara shiga boko, ko kuma tarihi tun 1839, wanda ake tunanin su aka fara safarar su aka tafi da su Ingila, da wani mutumin Damagaram ana ce masa Abega, da wani mutumin Margi ana ce masa Duru, da wani Dr. Barth ya siye su ya tafi da su, aka siyar da su wajen JF Scon. Farko abin da aka fara su mayar da su Kiristoci, aka canza musu addini. Kafin daga baya kuma dukkan su sun dawo. Shi wancan ya dawo ya yi aiki da Samuel Ajayi a matsayin ɗan mishan, kuma Bahaushe ne ɗan Damagaram. Shi ma wancan daga baya ya zo ya aiki da ɗan Hausa a Kano a matsayin ɗan boko na farko, kuma a matsayin mai kiristantarwa. Don haka Bahaushe yana da matuƙar takatsantsan akan abin da ya shafi karɓar abin da ya shigo kai tsaye saboda kiyaye addini. Shi yasa da ka ce mashan mishan, sai Bahaushe ce ba da musulmi ba. Duk abin da aka shigo da shi takatsantsan yake. To bai yadda ma ya je asibiti ba a matakin farko, ballantana kuma ya kai matarsa, ba dan wai baya son sabis ɗin da ake bashi ba. Wanda wannan ɗan daƙilewa ita ce ai take kawo har zuwa yanzu za ga ana ta rikici, wani ma ba shi da sababi, wani kuma a'a, za ka iya kallon sa kai nazari ka ba da amsa a kan su polio su waye, sai a ce a zuwa za a cutar da kai, ko da abin ba na cutarwa ba ne. Amma Bahaushe tsoro yake ji saboda wancan abin da ya gani na farko, a ya ga kamar an cutar da shi. To in muka duba ta fuskar lafiya a irin yanayin rayuwar mace a wannan yankin da muke ciki, za mu gaskiya ta samu ci gaba, domin ba ta banzatar da addininta ba, kuma sa'an nan ta samu ta karɓa abin da za ta iya karɓa domin ya dace da irin yanayinta. Irin abin da ake samu na maternal mortality a irin statistics ɗin da ake bayarwa a shekaru 10 nan yanzu, Faɗakar da aka yi da zaburar da aka yi da buɗe makarantu na midwiferys da makarantu na nursing da kuma yadda ake ganin tururuwa ta ana kyala mata. Ni kaina da a gidan babanmu bai yarda mace ta yi karatu, amma yanzu ya amince mata su je su yi karatu har da karatun lafiya. Na san kuma kusan dukkan ma'anan za mu ga haka. To kaga ta fuskar abin da ya shafi lafiya kenan, wanda masu ƙoƙarin kare haƙƙin mata suke ta kururuwa kai shine a bawa a daidaita mace da namiji akan abin da ya shafi lafiya. To kaga mun samu ci gaba ta wannan ɓangaren. Da aka ba mu buƙatar shigo da waɗansu sababbin ƙa'idoji ko da suka ci karo da addinin mu saboda larura ko da suka ci karo da al'adar. Sannan ka koma ta fuskar abin da ya shafi aiki da ƙwadago. To wannan ta fuskar aiki da ƙwadago gaskiya ba wani ci gaba da muka samu, domin asali yadda Allah ya gina ɗan adam a kai ya gina shi ne da bambanci tsakanin mace da namiji. Akwai physical differences, akwai psychological differences da sauran other points of differences da ake da shi tsakanin mace da namiji. Wanda idan ka auna ci gabanmu da ci gaban turawan da muke koyi da su, za ka ga babu bambanci. A abin da ya shafi siyasa, ƙasa nawa ce take iya buɗawa mace ta ba ta dama a dama da ita abin da ya shafi siyasa wanda mu ba ma iya yi? Wanda mu ka ɗauke ma tsarinmu na asali, a tsarinmu na sarauta, duk gidan da ake da sarki ana da giwar sarki. Yadda sarki yake da waɗanda suke kewaye da shi, akwai toron giwa, akwai 'yan toron giwa, akwai 'yan morin 'yan toron giwa, akwai waye, akwai tsarinsu na siyasa wanda ya dace da su. Amma a fito da mace ne ta fito ta fuskar siyasa ta bugi ƙirji da namiji, to dole sai ta keta hijabin addini, sai kuma ta keta hijabin al'ada. Kuma in kai nazari a mata 100, da wahala ka samu mata biyu uku waɗanda suka ci nasara. In kuma ka samu wanda ake ganin sun ci nasara, za ga haɗa nasarar take da dana sani. Amma akan abin da ya shafi harkar wasanni da ake ta ƙoƙarin cewa a auna ci gaban mace a wasanni, ya kamata mace ta fito ita ma ta yi wasa a dama da ita, ko wani cup da ake yi da sauransu da sauransu. Za ka ga mu dai a irin tsarinmu har yanzu a samu wata mace da ta yi fice akan abin da ya shafi entertainment da kuma abin da ya shafi motsa jiki da sauransu ba. Dalili ko saboda ƙa'ida ta addini. Lokacin da wata yarinya 'yar Garko wacce ake danganta ta da Garko ta fito a matsayin sarauniyar kyau, har iyayenta sai da aka gurfanar da su a Hizba akan ba wai don a danne mata haƙƙinta ba, saboda wani abu ne da ya ci karo da asalin asasin addini. Shi kuma cin karo da addini da cin karo da hankali da tunani, hatta dokokin sun tabbatar da wannan. Misali a Nigerian Constitution, ga lauyoyi nan, malama kuma ta ɗan yi mana bayani. A section na 42 a Nigeria, 99 Nigerian Constitution as amended, ya nassanta rashin bambance tsakanin mace da namiji, tsakanin mutane based on sex. To amma idan ka koma za ka ga damammakin da constitution, ba ma constitution ba, dukkan dokoki, damammakin da suke ba wa namiji duba da yanayin halittarsa da kuma duba da yanayin ɗabi'arsa sun fi yanayin yadda ake ba wa mace. Misali, kamar ba da misali malama, a section na 55 a cikin Penal Code ya ba wa namiji dama ta iwama wanda ta shafi ladabtar da mace idan ta yi laifi ko ta yi kuskure, duba da bambanci tsakanin haƙƙi na aure tsakanin mace da namiji. A haka zalika kuma idan ka lura a yanayi na jin daɗi da mu'amala ta zamantakewa, akwai abin da yanzu ake fassara shi a matsayin right na aure ko na ma'aurata. In ka duba Criminal Code, bai fitar da wannan haƙƙin na cewa idan namiji ya tursasa wa matarsa ya neme ta ba tare da tana da ƙudura ko kuma tana da irada da nufi ba, a matsayin yayi laifi. To a taƙaice, amma da addinin da dokokin gaba ɗaya, kamar da Malama Aisha ta faɗa, haramun ne a cutar da mace, kuma haramun ne a tauye ta daga asalin haƙƙinta na fitra da kuma haƙƙinta da shari'a ta bata.
Mun gode ƙwarai, malam. Na ji daɗin yadda malam ya fitar da abin daki-daki tun daga economic activities, tarbiyya, ilimi, shari'a da sauran fannoni. Domin dama wannan zaman zai duba ya mace ne gaba ɗayanta. Wanda wala Allah akwai taro da na je watan da ya wuce a Katsina. Sai ake magana participation na mata a harkokin tsaro ko peace building. Sai suke ɗaga cewar ai matan ba sa ma applying. Sai ake cewa to me yasa ba sa applying? Aka ce ai al'adar da addini bai ba mace dama ta wannan shiga da mata jami'an tsaro suke yi ba.
To sai aka duba aka ga su kansu mutanen namu at the background, mu a matsayin mu akwai state laws da ake enacting. Me zai sa in muna enacting ɗinsu ba za mu dinga yin su da gender lens ɗin ba? Uniform na Hisba sun yi accommodating mata, kuma mata suna shiga cikin security a Hisba. Me zai sa a cikin security ko da na state ne, idan federal laws ɗinmu ba su damu dama ba, mu capturing al'adunmu da addininmu wanda zai ba matan damar ba da wannan taimakon da ake buƙata? To ba tare da ɓata lokacin mu further ba, za mu haska wani bidiyo a yanzu na dattijuwa wadda take ta jiya, wato Hajiya Binta Ahmad Sagagi. Tana da experience tare da mata tsakanin jiya da kuma yau. Ta yi gwagwarmaya sosai, ta yi sana'o'i da dama, 'yar kasuwa ce ta gaske, tana sai da dubula, alkaki, nakiya, hatsi. Haka zalika ta yi fatauci a tsakanin garuruwa da dama. To za mu ji nata ita kuma mahangar da za ta duba tana daga gida na rayuwar 'ya'ya mata tsakanin jiya da kuma yau.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shekaru na 80, shekara ta 80 yau a duniya. Rayuwata kuma tun lokacin da nake yanzu dai kawo yanzu an samu canji da yawa. Sanda iyayenmu mu suka yi mana aure kaga daban da yanzu. Lokacin da aka yi mana aure ba mu san ma mazan da za a bamu ba. Iyayenmu suka bamu, muka zo kuma muka zaman aure, muka kuma biyayya inda ya kamata. Kawo ko yanzu dole an samu canji ba kamar da da yanzu ba. Yanzu kaga aure ya zama canjin sama tsakanin saurayi da budurwa sai an je likita ya auna. Kaga da ba mu san wani ba mu a yayinmu. Da iyayenmu muke amfani kurin abin da suka ce da shi za mu yi aiki. Yanzu ku tsakanin ɗa da namiji, a budurwa da mace sai rai kowa sai kowa yana son kowa. Ba za a yi maka tilas ba auren yanzu. Ka san yanzu ana samun cututtukan nan da suka yawa, dole ana zuwa gwaje-gwaje tsakanin namiji da mace a gwada jininsu. Likita in ya yi ya yi daidai, in bai bai ce babu aure. Kaga wannan canjin ya samu. Kuma yanzu alhamdulillahi ma an kuma dai samun canji ba kamar namu na da ba. Kaga ilimi ya yi yawa. Addini ya zo ya mana yawa, ga muna ta yinsa a cikinsa. Ko da can iyayenmu da suka yi addini ba kamar irinmu ba. Amma mu yanzu alhamdulillahi makaranta ta ƙaru, karatu ya ƙaru, imani ya ƙaru, ko bin iyaye ya ƙaru, komai da ka sani yanzu na rayuwar duniya alhamdulillah canjin da muka samu a rayuwarmu. Kaga a da ba a san wani kashe mutum ba. Kaga yanzu sai a kashe mutum, musulmi dan uwan musulmi kashe mutum. A zo a ce an ɗauki mutum an sace shi, sai an kai wani kuɗi sannan za a biya. Kaga duk a yayin mu da lokacin da muka yi duk babu wannan. Ba mu samu wannan rayuwar ba. To amma yanzu alhamdulillahi wannan abu da ya zo mana kuma shi ma dai da yake akwai ƙarfin addu'o'i, ana samun rangwamen wani abubuwa da yawa a bisa wannan abin. Wani yanzu ba abin da zan ce sai dai in ce Allah ya ji kan mahaifanmu, Allah ya musu gafara, Allah ya raya 'ya'yanmu, mai gida da ya mutu Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kaga a lokacin da sanda aka kare nan ina shekara 11 kai mun aure, shekara ta 11. To gashi yanzu na samu shekara 80 a nan gidan, har da ma 'yan ɗoriya. Ɗoriya ce dai ba zan iya faɗa in ba yara ba. To amma alhamdulillah, alhamdulillah, na gode Allah. Jikoki ga sunan birjik, 'ya'ya ma ga sunan birjik, har da 'ya'yan jikoki ma. Akwai tattaɓa kunne ma ina da ita, 'yan jika ma ta haihu. To kaga ko ai ba abin da za a ce sai godiya ga Allah. Kullum muka sallar nan biyar, wallahi godiya muke ga Allah. Allah ya tsare mana ku, Allah kuma ya kare. Allah ya hana
Sannan kuma Hajiya, yaya kike gani irin tasowar mata a cikin Hausawa, yadda suke tasowa, tarbiyyarsu ta yara da kuma yanzu ta da a da da yanzu, ya kike ganin bambancin?
Bambanci akwai da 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 yanzu, akwai yara da iyaye.
Eh, a tarbiyyar yara mata,
Ko? Kaga bambancin da da yanzu. Da a da bai san uwarsa ma ta gaya masa magana ya ce ba zai yi ba. Kaga bambancin yanzu ko da kiri-kiri akwai wani ma uwarsa za ta yi masa magana ma ba zai yadda ma da maganar ta ba. Dan shedanci yayi yawa. Mu kuma a da kaga iyayen wallahi ba mu musu haka ba. Biyayya duk irin mun da mahaifinka yake shi za ka yi, wani ya ce ka bari shi za ka bari. To kaga ban da yanzu. Amma ko yanzu mu alhamdulillah wallahi mu yanzu mun gode wa Allah. A ƴaƴan nan namu duk wallahi babu wanda za mu ce a wani ba na kirki ba. Mun wa Allah godiya. Mun wa Allah godiya kullum kuma a cikin masa muke yi.
Allah ya tsare mana 'ya'yanmu, ya tsare 'ya'yan al'umma Annabi duka.
Amin amin. Sannan kuma Hajiya, me bambanci zaki ce game da auratayya musamman ta mata, rayuwarsu a da da yanzu? Me kike ganin irin canje-canjen da aka samu, musamman zaman da irin ƙalubale da suke fuskanta mata na yanzu da rashin zaman aure da sauran abubuwa da na da da na yanzu?
Eh, ka san da idan mace aka yi mata aure tana tsoron miji. Ba za ta miji ba zai mata magana ta mayar masa ba. Kawo ku a yanzu akwai matan ma da miji zai mata magana ta mayar, akwai ma mai zagin miji. A yanzu ma ba a ce babu ba. A kowace mijinta zai mata magana, ko ta zage shi ko ta gaya masa magana, abin da ya ce ta bari yau ba shi za ta bari ba, sai dai ta kuma ƙarawa akan wannan abu. Kaga ko lalle an samu canji ko? Ba zai yi daidai da mu na da ba da na yanzu ba. Kuma mazan ba zai zama kamar mazan da da na yanzu ba. Da an samu dai bambanci tsakanin matan da maza baki ɗaya.
Sannan kuma me kike gani dangane da irin ƙalubalen da ake fuskanta na mazaje wanda ba sa iya kula da matan? Shin kina ganin a da ana samun mata wanda suke yin sana'a ne don bambancin sana'a na da da na yanzu? Kin ga mata a da suna yin sana'a, yanzu ma suna yin sana'a. To me za ki ga bambancin sana'ar mata ta da da kuma ta yanzu?
Eh, bambancin yanzu mata da na da da na yanzu.
Akan sana'a.
Kaga da mu ma kanmu mun yi sana'a. Idan muka yi sana'an nan, ma mai gida ma in ba shi da yanda zai yi, sai mace ta iya kawowa ta bashi don a rufa kai asiri. Na yanzu ma kuma ana samun wacce za ta yi haka, iwa namu na daɗin, amma ba duba fa. Yanzu wata macen akan gishiri in miji bai kawo ba za ta bayar ba. Wata akan gishiri wallahi sai ta ce ma za ta bar girki. To kaga wannan ai ba rayuwa ba ce mai kyau ko? Dan ka yi sana'a baka tallafa wa mijinka ba, ai baka yi sana'a ba. Ita sana'a ana son ta idan ka yi, kana da 'ya'ya ka tallafa a mijinka, ka tallafa a 'ya'yanka, ka tallafa a al'umma Annabi, duka wani ba su da shi ka taimaka musu. To a nan sai a samu ci gaba. Gasu ne matan suna ta fita suna ta neman kuɗin, amma ka ga wata sai ta nemi kuɗin ma ba albarka, saboda ba za ta yanda ake so ba.
Hajiya, mun gode, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma tambaya ta ƙarshe akan wasu irin shawara za ki ba da game da mata na al'umma Hausawa dangane da yadda za su gyara rayuwarsu tun daga batun tarbiyyar yara da kuma rayuwar aure gabaki ɗaya.
To,
Shawara a taƙaice wacce za ki iya badawa gaba ɗaya tun da kin yi tambaya.
Kaga abin da zan baiwa mata iyayenmu ko in ce 'ya'yanmu, don yanzu mu iyayenmu sun riga sun mutu, amma har yanzu dai ba za mu rasa ragowa ba. Yanzu kaga sai dai mu ce 'ya'ya, sai dai mu ce jikoki. Abin da za mu ba su shawara a kai, zamanin da ya zo ya ɗan canja ɗin nan, kaga mun samu ƙalubale a wannan lokaci. Duk mutumin da yake zaune yanzu in ba haƙuri ya fiya ba, tsakanin mace da mijin ma ba za a yi zaman aure ba. Saboda kaga abin da yake za ka siye shi ₦10 yanzu ya zama ₦100. To in ba a sami mai haƙurin gaske ba, to zaman auren ma kullum kullum a kawo ƙara ake. Kullum a kawo mana ƙara suke 'ya'yanmu, mu muke tausar su don su zauna su mana zaman aure. Ƙalubalen da aka samu yanzu sai dai Ubangiji Allah ya gyara mana garin nan. Amma duk a cikin namiji yanzu a cikin matsala ake, sai dai wani Allah ya hore ba duk aka taru aka yi ɗaya ba, wani bai san abin da ake, wani kuma ya sani. Yanzu wani sai ya kwana ma wallahi bai karya kumallo ba, kuma ba shi da abin da zai ga kuma 'ya'ya a gabansa. Kaga abin ya yi yawa. Yanzu in ka fita makaranta, sa makarantar nan ko ta Gwale, in ka ɗauko titi daga Gwale zuwa ka je gidan sarki, in ka ga yara sun fito daga makaranta, kai kanka sai ka riƙe ka gaban da Allah zai ci da wa'annan jama'a. Sai ka ga mamaki. Mu dai ina mamaki idan na ga yaran nan birin duk akan titi. Wani uwarsa bata kwana da ₦10 ba, wata ba ta da 20. Ga su nan dai, amma kuma Allah da ikonsa sai Ubangiji ya ba da yanda za a yi. Karatun kuma ana ta son sa, gashi kuma mun same shi alhamdulillah, mun kanmu manya yanzu a cikin karatun muke.
Sai shawara ta ƙarshe ga mata baki ɗaya.
To,
Shawara ta ƙarshe da za ki ba da gaba ɗaya.
to yanzu shawarar zan bayar ta ƙarshe. To ai ka san shawarar zan bayar ta ƙarshe, mata sun rabu kashi-kashi, kuma kowa da yanda Allah ya yi shi. To amma ni dan na fatan zan ba mata 'yan uwana da 'ya'yana da jikokina, Allah ya ba su haƙurin zama da mazajensu. Su yi haƙuri abin da Allah ya hore aka yi musu, su ɗauki wannan jarrabawa. Ni ita jarrabawa sai ka yi da gaske za ka ce ta ita jarrabawa aba ce mai mahimmancin abu. Sai ka yi ƙoƙari za ka ci wannan jarrabawa. Su daure 'ya'yanmu su ta jarrabawa zama wata ran sai labari.
Shikenan, mun gode.
Yauwa.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin ya rabbi.
Ina jin shi ne ƙarshen wannan interview ɗin, Hajiya.
A zaman lafiya da mazaje ba 'ya'yanmu kuma Allah ya ba su mazan aure.
Amin amin. To ai mun
Ga wata ma jikata ana yi mata addu'a Allah ya ba ta miji nagari.
Amin amin.
Allah ya ba ta miji nagari.
Amin amin Hajiya.
Kowa zai yarda da ni ta ga Sannan ta fitar da comparison na jiya din da yau ɗin, ta fitar da progress ɗin da aka samu daga jiya, sannan kuma ta fitar da regressions ɗin da aka samu shi ma daga jiya da kuma na yau ɗin baki ɗaya. So muna cikin wannan tattaunawar mun samu halartar manya-manyan baƙi a cikinmu, wanda ya haɗa da Dr. Bala Muhammad na Department of Mass Communication da ke nan Bayero University Kano, da kuma Dr. Murtala Muhammad Uba, shugaban ƙungiyar marubuta ta ƙasa reshen jihar Kano, kuma daga Department na Geography shi ma na nan Bayero University da ke Kano, da kuma Dr. Raliya Zubairu, wadda ta zo mana daga Sa'adatu Rimi University of Education Kano. So barkanku da zuwa baki.